Wani abu ne ke taɓa ni.
Wai tsaya, wai me yake damun ka? Tun ranar nan kake cewa akwai abin da yake damun ka, faɗa min yanzu.
Ka duba, Allah sai ya tashi ya ba mutum kuɗi bai ma san yacce zai da su. Yanzu ka duba Malam Hudu, irin kuɗin da ya samu a noman da yi. Wallahi sai ka rasa ina yake samun kuɗi. Kai!
Ok, Malam Hudu dai maƙocinmu.
Ya samu kuɗi.
Na gane shi, kuma ka san wani abu, na ji an ce bana ya yi noman da ya ma rasa yadda zai da abinci, kai ƙarshe ma an rasa inda za a zuba abinci.
Yanzu in ni na samu kuɗi, ai yanzu da na zo wucewa na to ta ƙofar gidansa muka gaisa da shi, ya ce mun zai zo majalisa.
Ok, ko da shi a yau?
Zai zo fa, ai nan uwa ce, dole sai ya zo majalisa. Zai zo majalisar nan, yana zuwa akwai abin da za a yi, akwai ta bazawara ta mun magana, mutuniyar arziki ce, mu makala ta ta ci arziki.
Ƙwarai kuwa.
Mu ma mu ci arziki.
Ƙwarai. Gaskiya ya aboki na ka yi dabara.
Da marani kuna nan kenan.
Dan halak ya ki an
Bako, kuna nan? Majalisa duk ta cika, ni bana nan.
Gida wallahi.
Ya garin?
Alhamdulillah.
Kunun nan bata zo ba?
Yarinyar ta zo, kuma sai ta zo dai na karɓi ni ma na 200 na sha, na ce in ka fito ma ka ba da kuɗin.
To a ba ta, a ba A wannan ba matsala bane ba.
Ba damuwa. Sai ka yi noma ka samu.
Kai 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 kai, damuna bana kamar mu aka yi wa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya sa mu a danshi.
Amin amin.
Allah ya sa mu a danshi.
Amin amin. Gona ta ta kwangwalan motoci na sa aka je aka ɗebo kayan noma.
Malam, kai ni yacce nake gani yacce ya samu kuɗin nan ya ƙara aure.
Shi ne zai mori
Ka ƙara aure.
Yanzu nan zina kake so a ƙara kihiya? Duniya arziki?
Yanzu in maka ai albarkacin arzikinka shine za a tabbatar kayan arziki, ka ƙara iyali biyu, ƙarin ahali fa. Ƙarin yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi aure ku haifa, kai Allah ba talaucan nan kana gani na a mata na uku.
To ai kuma ɗaya ɗakin Yusufa ne yake kwana a ciki.
Yawwa, kuma kana ji, a shawarce idan kana so kai aure, ka ji daɗin aure ba tare da fitina ba. Wannan ɗan nan naka nake so ka ɗauke shi ka kai shi makarantar bara can Nesa, ya nesa da kai.
Yusufa? Ɗauke shi gidan nan naka da yake ɗaki biyu, ka sa matar a ɗayan, ɗaya yaron ka kai shi almajira.
Gobe kun zo da yawara. Har more kuɗi a aure.
Shine.
Zan je, zan je.
Ka samu arziki.
Zuwa zan gaya mata, kai ɗaya ka ji bako. Ni ba na isa da gidana.
Na san.
Fara in na gindaya ba za a tsallaka.
Na sani.
Abin da nace yi ake yi.
Ka je ka sanan mata.
Yau ba yau yau ɗin nan ba gobe ba.
Mata.
Zan je idan mai kunun ta zo, kana ji?
Eh.
Na ajiye mun nima.
Za ka karɓa.
Yanzu zan dawo.
Za ka karɓa.
Jira ni fa.
Eh.
Yawwa.
Yawwa Malam Hudu.
Yawwa.
Allah ya ƙaro albarka. Allah ya ƙara arziki.
Amma fa ka ba shi shawara ne.
To kai yanzu mutum a rayuwar nan ya samu kuɗi in bai aure ba, me ya kamata ya da kuɗin?
Gaskiya ƙarshe ma ya fara bari.
Kana gani fa ƙarshe da ya samu kuɗin matarsa ta dinga wanka tana fasaka, tana ganin mu duk ba mu da mutunci. Yanzu ranar matata saboda abinci ya wadata a gida har miya ta zuba mu.
Gaskiya ne, kaga yanzu za su ƙara hankali.
Oh, ga rana har 12 ta yi, ko ina yaron nan ya tafi ma ni ban sani ba.
Ke Lazina. Kina nan kin zo kin yi ga daki kina ta bacci, mata na gari yanzu tuni sun yi yare gidansu sun yi wanke wanke. Na ina tambaye ke na yaron na yake?
Ya fita tun ɗazun.
To wallahi ba zai yi ba. Yaro kamar wannan garjiya je makaranta allo zan kai shi.
Mai gida, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka kai min ɗa makarantar allo.
A kamar yaya?
To me yasa aka kai min ɗana makarantar allo?
Ɗaki na nake so.
Ɗakin ka kake so? To me yayi zafi? Namiji ne fa, ɗaki ɗaya zama da shi ne.
Ni na gina ko ke kika gina? Ɗaki na nake so. Ba zai yi ba, aure nake so in ƙara. Kuma
Ahau. Ta nan ka ullo. Ka fito ka ce mun aure mana za ka yi, na me za ka, wallahi ba za ka kai min ɗana ayo maka.
Ina a dan kan ma dai dan kan ma ki ji da wai. Dan kan ma ki ji a gari an zo ana zancen gobe gobe ki haɗa maka kayan yi, gobe gobe zan kai makaranta allo.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah idan akwai wani abin da na ma ka fito ka gaya mun, zan gyara.
Ha? Ba laifin da kike mun, ba laifin da kike mun, kawai dai nayi niyya ni aure zan ƙara. Dan kan ma ki ji da wai.
Wato.
Wai me yasa ku maza idan za ku kara aure kun dinga ma matayenku na gida rashin mutunci ne? Wannan ai rashin mutunci ne.
Assalamu alaikum, Umma, me ya faru ne wai?
Mahaifinka ne wai zai kai ka makarantar allo.
Amma yanzu duk kula da kike nuna mun, yanzu haka zan tafi in baki.
To ya za a yi, ni da kai duka a karkashinsa muke, haka za mu mai haƙuri. A'a, kar ka ce haka. Kana ji? Dole ne ka tafi tunda mahaifinka ne, kuma ni da kai duka a karkashinsa muke. Ka gan dole mu mai biyayya. Kawai dai idan ka je makarantar nan, abin da ya kai ka shi za ka yi, kuma ka ji tsoron Allah. Ka tuna Allah na ganin ka. In ka tafi makarantar nan, ba ruwanka da kai da kayan mutane. Tunda duk abin da kake yi a duniyan nan Allah na ganin ka, ka ji tsoron Allah. Ba ruwanka da taɓe-taɓe, ba ruwanka da bin abokan banza, duk abin da ya kai ka shi za ka yi. Kuma ka dinga jin tsoron Allah, kuma kana sallah a kan lokaci. Ka ji ni ai? Ta. Allah ya maka albarka, ya sa ka je a sa'a ka dawo a sa'a.
To Umma, ki daina kuka. Insha Allah komai zai wuce kamar ba a yi ba.
To na gode, Allah ya maka albarka. Tashi ka je ɗaki, akwai abinci a ɗaki, ka ɗiba ka ci.
Wayyo Allah, abinci na! Wayyo abinci na! Wayyo Allah, abinci na! Wayyo abinci na! Wayyo Allah, abinci na! Wayyo Allah, abinci na! Abinci na! Wayyo Allah, abinci na!
Ina, ina? A'am. Subhanallah. Ya aka yi?
Lafiya lau.
A'a, ya za ki ce lafiya? Ga ki kina wannan. Habba. Ke yanzu daga wannan maganar, daga zancen ƙarin aure ki zo ki wani lukungume, ba abin da zai hana ni ƙara auren wannan bari.
Sannu da dawowa.
Na ɗauka kina can kinin aiki yayi nisa, ya na ganki a kwance kuma?
Aiki ne nake yin sa. To sai na fara jin zazzaɓi haka, kaman zazzaɓi. Shine na zo na kwanta.
A'a, ba wani batun ba kya jin daɗi. Ni na san damuwarki. An kai ɗanki makaranta allo, zan ƙara aure, shi ne kika zo kika langwaɓe. Ni fa ba abin da ya isa, ba wanda ya isa ya hana ni ƙara auren wannan. Sai na ƙara auren nan.
Mai gida, ka yi aurenka, Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa matarka ce ta har abada.
To duk wannan magana a barta. Yanzu zuwa za a yi, kin ga an fara gayyato mutane zancen bikin nan. Zuwa zan kirawo Anti ha ta zo, sai a san me za a yi. Tunda ke baki lafiya, ki tashi ki ga ɗaki.
Mai gida, dan Allah ka ji tsoron Allah. Ka riƙe min ɗana da amana.
To da amana a hannun wa yake? Ni da ni na haifi yaron.
Ka kula min da ɗana. Dan Allah, dan Annabi, matarka ta zamo mai uwa. Ko bayan ba ni, za ta kula mai da ɗana da tarbiyyarsa. Dan Allah ka je ka dinga leƙa mun shi a makarantar nan.
Ni da ni na kai.
Dan Allah, ka riƙe min ɗan.
Inna lillahi. A'a. Lamina. Lamina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ki la ilaha illallah. Da na sani da ban yi ba. Da na sani da ban yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanki, Allah ji kanki. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To, wane ne yake kira na kuma? Bari dai mu ji to, Allah ya sa alkhairi ne.
Salamu alaikum.
A gafata malam.
Ah, malam kai ne kenan.
Arama, muna lafiya?
An wuni lafiya. Ya gida?
Eh, baban yaron nan ne Yusufa. Wallahi, mahaifiyar yaron nan ce Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusufa?
Eh wallahi arama, ɗazu ɗazun nan ne.
Yusufa ne wanda ka kawo mahaifiyarsa ce ta rasu.
Amin amin. Yanzu abin da nake so da kai arama, kar a gaya mai, a bashi ya ci gaba da karatun.
To ai ko in Allah ya yarda in dai Yusufa ne ba za a gaya mai ba ma. Zai ci gaba da karatunsa.
Eh, a rabu da shi. Amin amin arama. Amin amin, nagode.
Allah ya ji kanta. Allah ya sa ta huta.
Amin, ai dukkan mai rai ai mamaci ne. Eh.
To sai an jima, sai an jima. Sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dace.
Hai, wono madara ya riga ya kare, babu wani sazi da muna ji wallahi.
Da Allah ka je ka nemo mana yar mu kawai, ka tashi ka je ka nemi yaro da Allah.
Ake mun ji kaman kina samun sazi dan ara ban san mana da Allah. Awo, ki san muni mana da Allah da Annabi, kiya ga ana tribalism.
Ka je ka nemo yaro kawai ya siyo mana yar mu da Allah. Ka je da kanka, in ka fita waje za ka ga yaro.
Amma ke ne zaki siya mana?
Eh, zan baka kuɗin, gashi. Ka je zan baka.
Zo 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 zo, zaka karbi abinci. Zaka karbi abinci, zaka siya abinci. Yaro ga gasi mun kawo shi, amma dai malam ne.
Kai, Ya sunanka?
kene ne.
Yusuf.
Ka je can ka je ka karɓo mana 'yar mu.
Mamanmu ta hana ni.
Ke da ubanki, oga tana magana kina sai zauna da ubanki.
Baka san girman manya ba.
Suna kasa.
Kai sauri.
Kawo, kawo mu bashi, kawo kuɗi.
Kai sauri ka je ka nemo mana 'yar mu a can gurin.
A baki taba guda hudu, a baki yarmo na nadawa murzi biyu.
Wallahi an hana ni.
Yi sauri ka je ka nemo mana 'yar mu.
A wurin naki. Sai ki dawo mana. Ha? Za ki samu abin sikisi, mun ga kamar kina jin yunwa. Irin wannan yaran fa ita ne wanda tana yin kiwa fa.
Kai. Kai wa.
Amma oga da Allah ki taimaka ki san mana mana, mun ga kina cikin sazi wallahi.
Wannan ginin ba faɗo min zai ba.
Wallahi malamin mu ne ya aike ni na yadda kuɗin.
Har nawa?
500.
To, ayya. Allah ya kyauta, taso mu je gidana to. Ah, shigo mana. Ya kake wani tsorata? Ka saki jikinka, shigo. Ya sunanka?
Yusufa.
Wace makaranta kake?
A nan baya take.
Ok, nan baya? To, za ka riƙa zuwa kana yi min aike na riƙa baka abinci. Ka ga gidana nan, za ka riƙa zuwa ina aiken ka. Duk da dai ma na gan ka yaro ƙarami ne. Me kake yi ne? Kana yin irin shushena haka ko zubar da shara?
Eh, ina zubar da shara amma sai lokacin da ba makaranta nake zubarwa.
Ok, to ka riƙa zuwa kullum kana zubar min, zan riƙa baka abinci.
To, shikenan, na gode. Yanzu ana jira na a makaranta ne, na makara, za a yi min dukan makara. Zan tafi, idan na dawo sai in.
Ok, to shikenan, ka ja min ƙofar.
To, sai an jima.
To.
Salamu alaikum.
Alaikas salam.
Hajiya, na zo.
Yusufa, kai ne?
Eh.
Tun ɗazu nake jiran ka.
Wallahi ba a tashe mu da wuri ba ne, sai yanzu aka tashe mu.
Ok, ina zuwa. Yawwa, ka ajiye robanka a can? Kai maza ka je ka siyo min kayan miya ka dawo.
To.
Kai sauri ka kawo min.
To.
Wani yaron nan ko ina ya tsaya? Tun ɗazu sama da awa ɗaya na aike shi ina so in ɗaura girki ya ƙi dawowa. Ko dai mayafi na zan ɗauko in bi shi. Kai. Abun nan ya yi yawa wallahi. To ni da ma wanda ya fi shi na ɗauko, ɗan babba ma wanda ya fi shi, amma ina ga bari ya dawo, wani zai kira mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Yanzu ka Yusuf, fi sabilillahi sai yanzu ka dawo?
Wallahi masu kayan miyan ne gun da layi ne, shi yasa kika ga na daɗe.
A'a, gaskiya ni ba zan iya ba, in dai ina aiken ka kana zuwa kana samun guri. Shi kaɗai ne mai kayan miyar duk titi, a rasa gurin da ake sai da kayan miya sai gurin mai layi? Ba sai ka tafi wani gurin ba.
Na ga wai ya faru nan ne, shi yasa na so miki a nan.
Wani da layi? Gurin kayan miya ne da layi?
Wallahi da layi, na yi na yi ya sallame ni ya ƙi sallama ta, da ƙyar ma yanzu ya sallame ni.
Kai, ka ji almajiri mai baki, ina faɗa yana maimaita. A'a, gaskiya korar ka zan, sharan ma ni ka fasa kai mu. Tashi ka wuce ka
In dai kika kore ni ban san inda zan tafi ba. Wannan da nan gidan na dogara wallahi, in dai na tafi ban san inda zan nemo abinci ba, shi yasa ki yi haƙuri.
Yusuf, tausayin ka yasa na ɗauko ka na kawo ka. Amma ina aiken ka kana daɗewa, ya zan iya da wannan? Ba ƙara riƙa zuwa da kaina ba?
Allah ba laifina ba ne. Inda laifina ne da tuni da yanzu ma ban dawo ba. Amma ki yi haƙuri.
Tashi ka je ka zuddo min sharai. An yi na ɗaya, daga yau ba za a ƙara ba. In dai gobe na ƙara aikin ka ka daɗe, shi kaɗai ne mai kayan miya? To gobe kana ƙara daɗewa za ka tafi ka bar min gidan. Je ka zudda sharai.
Mama, mama, mama. Sannu.
Daga ina?
Hoto na je aka min, kin gansu?
Hoto. Wannan biri ne ko kuma jaɓa ce? Na ga bakin a baje.
To mai hoto ne ya mun, shi ya ban style.
Wannan fuskar ka ce?
Eh.
Wannan hoton? Da Allah, wani jakin ne ya ma wannan hoton?
In shi lafizan ne mun hoton nan.
Eh,
Kuma sun yi kyau.
Wani uban hancinka da ka zuƙo da ka san biri ya nemi ruwan sha bai samu ba. Kai yanzu ka manta akwai ɗan lele? Akwai ɗan lele studio wajen ɗaukar hoto, a maka hoto kamar ka fito daga ƙasar Turai. Eh? Wallahi in ya maka hoto da ka san ka fito daga Turai.
To ai biki gaya mun ba sai da na je aka mun wannan hoton tukunna.
A'a, ni ma baka gaya min zaka je ka hoto ba. Tun yaushe ban tura ka ɗan lele studio ka ji an yarfo maka hoto in ganka kamar an zaƙulo min kai daga Turai. Ka ga irin hoton su. Nan tisha masu ke, ka ga hoton su. Kai, ka ga wannan hoton fa, ga wannan yaka ce ya dawo daga Ingila, kalle shi. Yaka ce ba a Najeriya ba.
Gaskiya gaskiya ki ban address ɗin nan yanzu zan je in kuma yin.
Adireshin ɗan lele.
Je in baza capacity.
Adireshin ɗan lele studio ko yana nan a nan titin Tishama.
Eh. Eh.
Kana wuce Saudat, kana zuwa Saudat Plaza. To eh, Tishama, Saudat Plaza.
Hoto da Tishama kenan?
Eh, hoto da Tishama.
Okay.
Saudat Plaza a saman bene hawa na ɗaya.
To kawai na tafi can kawai.
Yawwa, maza ka je wa rangaɗo maka hoto ka da ka zo ka nuna ma.
A can zan kwana.
A can za ka kwana kuma.
Yusufa, abin da nake son ka da shi, abin da ya sa na kira ka na ce bari in kira ka in maka faɗa. Ina so ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau. Da ni da kai yanzu mun zama ɗaya, tun da ka fara min 'yan aikace-aikace a cikin gidan nan, to mun zama ɗaya. Ina son wannan sana'ar taka da kake ta zidda shara, Gidajen mutane. Idan ka je ka zubar da shara, ka ga tukwanen mutane a tsakar gida, kai sauri kai wuf ka lallaɓa ka ɗauko su ka kawo min. Ina sayarwa saboda ni sana'ata ce. Zan baka kuɗi ka taimaka kanka ka taimaki 'yan uwanka.
Magana ta gaskiya ba zan yi ba, gaskiyan magana ba zan yi ba, an hana ni. Allah ba zan yi ba, saboda babanmu ta hana ni kuma malami na shi ma ya hana ni.
To dan ubanka yanzu ba ni ce uwar taka ba? Ko ba ni ce uwarka ba, ban gyara ka ba, na ɗauko ka daga cikin almajiranci na zo na wanke ka? Ni ce uwarka yanzu, don haka dole in baka umarni ka yi. Kana ji na? Ka ɗauko duk wata tukunya da ka gani ta mutane. Ka ɗauko ta ka kawo min, sana'a ta ce ina yi ina saidawa. In baka kuɗi kai ma ka wanke kanka. Don haka kuma ba shawara na baka ba, umarni ne. Dole ka bi wannan umarni don yanzu ni ce uwarka. In ka ƙara min maganan ma uwarka ta hana ka, sai na haɗa ka da bangon nan.
Wallahi ba zan yi ba.
Kai, ba ka ƙara ce man ba za ka yi ba. Ka san wace ce ni? Duk wasu 'yan iska a unguwan nan ni ce shugabarsu. Idan ka ce ba za ka yi ba, sai ka kasa yin almajiranci cikin unguwan nan. Don sai na hana ka yawo. Ka tashi ka je ka ɗauko min tukwanen mutane ka kawo min. Manya ma waɗanda suka fi ka suna bin umarni na, ballantana kai ɗan ƙarami da kai. Tashi ka je ka yi min abin da nake. Idan kuma baka kawo ba, duk abin da ya yi maka kai ka saya. Sai na hana ka yawo don ubanka.
Allah ba zan
Ka ɗauko man su, ina nan ina jiran ka. Ka ji dai na gaya ma.
Ƙara ganin ina Allah.
To don ubanka kar ka dawo. Zan nemo ka da kaina, zan nemo. Ni yaron nan zan ce abu wai ya sai mun ba zai ba, shi ɗin banza, shi ɗin wofi, ɗan ƙanƙani da shi. Manya ma suka yi ballantana shi. To ka ce ba za ka yi. Za ka tabbatar da ni ko wace. Ka san
Gaskiya in dai ban yarda abin da ta gaya min ba, ina zan inda zuwa ina samun abinci? Nan ne kawai zan inda samu ina ci, amma in na butulce mata ba zan samu in ci abinci ba. Gwanda in je in yi abin da ta ce min ko na inda samun abinci ina ci. In ba haka ba, ba zan nema ba. Kai, abin da ban taɓa yi ba amma ta sa ni zan yi. Kai.
Wa alaikum salam.
Hajiya, abin da na yi miki ɗazu ne, na zo in baki haƙuri, ashe abin da kika gaya min gaskiya ne, ban yi daidai ba, na je na yi nazari, na ga abin da na gaya miki ban kyauta ba, shine na zo in baki haƙuri, don Allah ki yi haƙuri. Sannan kuma na amince da abin da kika gaya min zan yi.
To ko kai fa? Ai kaga yanzu hakan ya fi. Yanzu aikin ka zai fara. Ka je ka ɗauko kaya ka fara kawo min, ina nan ina jiran ka.
To Hajiya, na gode.
Uncle Simon, gaya ma gaskiya ko? Tsufanka bai kai wannan irin mutuwan da kai ba. Baka tsufan da za ka yi wannan ba. Kawai abin nan da kake zubawa kanka da yawa shi yake kashe ma jiki wallahi.
Ke, ubanki, mu ne zaki ba mu shawara? Kin san irin shekaru da mun yi muna sa irin wani abu. Mu har yanzu ma baya ba mu sazi yadda muna so. Ehen.
Gaskiya dai na gaya ma kana sha da yawa gaskiya, Uncle Simon.
Mu ba faɗa mana gaskiya, ki bari duniya ta faɗa mana.
Yasa idan na ji ni ko ina jin yunwa ko wani yanayi, yan ɗan ji na ɗan ja kaɗan sai in bar shi kawai. Ba ka ga na bugu ba. Normal. Ma ka dinga sha ka bugun ma ka ta ƙarawa.
Ki ringa buguwa, za ki ji daɗi.
Ko ina zan same shi ma oho. Assalamu alaikum.
Ke, uban wane ne ta kawo ki nan?
Ah, ɗan makarantar mu ne wannan.
Oh, dai makarantar ku ne. Oh, na family issue ne, ku je a yi magana.
Yauwa Yusufa, wani abu ne wallahi mara daɗi ya faru.
Na ji ana ta magana a makaranta wai mahaifinka ba shi da lafiya. Ni kuma na ga ai kai ana tare, gara na zo na same ka in faɗa ma cewar mahaifinka bai da lafiya, kuma na ga kai kaɗai ne a gurin shi.
To ya gaya ma ni ina da wani mahaifi? Ai ba ruwana kawai, ku je ku tattauna can matsalar.
Mu ne mamansi, mu ne babansi.
A mahaifinka mahaifi, ubanka mahaifi, ka ce wai ba mahaifinka bane, ba shi ya haife ka ba?
To ni fa da ka ganni ba ko, ina yi wa Allah biyayya, ina yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya, kuma ina wa uwata biyayya, su kaɗai nake bi, ni ban san wani ba bayan su. Yawwa. Sai Uncle Simon.
To ai ni ban taɓa jin an yi haka, gani ne mahaifin shi ne fa.
Ke kutumar ubansi.
A ka rabu da shi kawai, ku je ku je, ba ruwana kawai, kan ma ka ƙara zuwa min da irin wannan magana.
Allah ya kyauta, amma fa gani ne mahaifinka.
A ruwana da shi, ni sanda ban da lafiya Uncle Simon ya sani ne? Sanda ni ban da lafiya ya sani ne? Yi Uncle Simon.
Wai ta ne wanda ta kasinki?
Shi ne mana. Amma ya zo ya yasar da ni, ya rabu da ni. In ina jin yunwa bai sani ba, in ban da lafiya bai sani ba, sutura me wanki da wannan duk bai sani ba, ya rabu da ni. Kuma kawai ne lokaci ɗaya a ce bai, to me zan mai?
Amma ke ma ba a biye mai yayi. Idan ya yi miki wani abu da ba daidai ba, sai a zauna a fahimci juna. A irin haka baban ya fa ya je ya mutu ba.
Ni ba ruwana, ni ban san daɗin sa ba kawai, ni ka rabu.
Mu kin san wahala da mun sani. A bola an je an jefar da mu. Sanda an haife mu a bola ne ya je ya jefar da mu.
Haka kai ma na bola ne kenan.
Muka je muka fara saye-saye.
Gaskiya ai ka fi shekara 70 kana harkan.
Sai dai hankuri. Sai dai a yi hankuri. Ai yanzu babu wani abu da an cimma a rayuwa. Ba mu sani ba Ko kafin ya mutu.
Haka za a yi ta tafiya ai. Ai dai za a biyo shaye-shaye, haka za a ta rayuwa. Ba abin da za a achieving wallahi. A Uncle Simon fa ba za ka Ba za ka cimma komai ba kana shaye-shaye, haka za mu ta rayuwa har mu mutu.
Cimma komai ba.
Ai har dai shaye-shaye za mu riƙe wuta. Da kwata kayan mutane, to mu da achieving kuma ya dai a lahira. A lahiran ma mu za a yi wa achieving din.
Ya magana aikin nan, kaga ya kamata a ƙarasa aikin nan. Eh. Sai ke to ba matsala.
Ci babas. Hau dan babar. Kasha.
A ba ku taimaka min dan Allah, ku dawo min da wayata. Dan Allah, dan Allah.
Haba da Allah Uncle Simon, ka daina can ka tashin ware.
Yauwa Yusufa, dama kai nake nema. Wallahi ni abin ma ya taɓa min zuciya. Mahaifinka ne Allah ya masa rasuwa yanzu nan na ji an sanar a cikin makaranta.
Allah sarki. Ta ware.
Mun zama ɗaya da shi wallahi.
Ina faɗa ma abin kamar bai dame ka ba, yayi rashin lafiya, baka damu ba, baka je ba, baka je ka duba halin da yake ciki ba. Yanzu ma a ce ya rasu amma kwata-kwata kai abin ko a jikinka? Yanzu da a ce baka sa kanka a cikin wannan rayuwar ba, ƙarshe kai za ka yi wa mahaifinka sutura. Saboda kai ne babba, kai kaɗai ne, kai ne ɗan da ya haifa.
To ina ruwanka? A'a, ina ruwana da shi, da Allah ka je, da Allah in ku za ku je ku je, ni ba ruwana da shi.
Mahaifinka ya rasu amma ko a jikinka, Yusuf?
A'a. Wai bawan Allah nan ni me yayi min a rayuwata? Ni ba bari na yi duk wahalar da nake sha ni kaɗai ba. Tun da ya kawo ni ya taɓa zuwa guna. Kawai ka ware da Allah, ba ruwanka.
Ko me ma fa mahaifi dai mahaifi ne.
Ya isa da Allah. Ya isa da ɗan ware da Allah. La na ce ma ka tafi. La ba shi yasa na a rayuwar ba. Ɗan ware da Allah.
Mahaifinka fa.
Ɗan uwarsa ta yi Uncle Simon ware.
Mu abun da za mu sai Allah ya kara miki nauyin kasa.
Kawai ku zo kuna wani wannan. Musulmi ne fa kake mai wannan ata.
Kai, yanzu shi Yusuf abin da zai faɗa kenan. Mahaifinsa ya gama jinya har ya ƙari jinyarsa bai je ya duba sa ba. Na zo na faɗa mai ciwon mahaifinsa ya rasu amma abin ko a jikinsa. Kai, to wai ma shin menene ma ya janyo hakan? Shaye-shayen da yake ko kuma karatun da aka kawo shi ne ya ja mai wannan matsalar? Ya kamata dai abin ma a yi nazari a kai. Ba wai kai almajiran makarantar bane ba, ba wai kai almajirai bane illar.
Dan sun yi karatu ba laifi ba ne, dan an kawo su karatu ba laifi ba ne. Me yasa idan an kawo su karatun ba za a tsaya a kula da su ba? Kuma wannan abun hakan yana faruwa, kaga an kawo ɗa almajiranci amma ba a damu da cin shi ba, ba a san a ina yake kwana ba, ba a san da suwa yake mu'amala ba. Yanzu shi Yusuf ka duba yadda rayuwarsa ta sauya. Da ba dan sakaci ba, da hakan za ta faru, duk da dai akwai ƙaddara. Ya kamata dai a tsaya a yi nazari, a yi tunani akan irin wannan abin. A tsaya a yi tunani akan shaye-shaye. Shin zama da abokan banza ne ko kuma rashin kula ne yake jawo shaye-shaye? Allah dai ya sa mu dace. Amma ya kamata a gyara, ya kamata idan an kawo yara makaranta a riƙa kula da su, ya suke ci, ya suke sha, ya suke mu'amala da abokanai. Sannan ya kamata iyaye su sa hankalinsu akan 'ya'yansu cewar 'ya'yansu da wa suke mu'amala.
Allah sarki mamana, ke kika zan mini gatana, kina share mini kukana. Da mace kina da rai da za ki ga gata. Farin
Hi, Mom.
Mami, sannu da hutawa.
Ba kun dawo?
Mom.
An dawo kenan.
Na gaji wallahi, moms.
Me ya faru ba ka je ka cire kayan ba?
Ni gaskiya kayan ne ba zan iya cirewa ba ma ni sai na ci abinci saboda da ƙyar ma fa na dawo fa tsabar gajiya.
Yanzu kana nufin ba za ka cire uniform ɗin da uniform ɗin za ka zauna sai ka ci abinci za ka je ka cire shi?
Wallahi moms, na gaji.
Yanzu ba ka ga a wannan ciye-ciyen abincin naka yadda ka je ka sa rigar ka manja. Ka dinga abu kamar ƙaramin yaro. To ka tashi ka je ka cire uniform ɗinka.
Wallahi moms kai. Amma da Allah akwai abincin ai ko?
A ni wallahi ban yi abinci ba. A wani abinci da na girka, in za ka je ka cire uniform ka je ka cire shi. Wannan abinci ka je ka shirya uniform ka zo ka tafi nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
In za ka tashi ka tashi ka je ka cire uniform ɗinka.
Dan manzon Allah da gaske.
Na gaya maka ban yi abinci ba, ya kake tambaya ta? Ka je ka cire uniform ɗinka ka tafi ka je ka nemo. Wani mutum wai zai cire kaya bare cire ba, kullum kana daga makaranta kana abu a jikinka ka ce komai kai ne a cicin masifa. Kawai ya mutum ya zama ƙaramin yaro ya ta abubuwa irin na yarinta. Ka dawo daga makaranta ba za ka cire uniform ba, sai dai ka ce wani sai ka ci abinci saboda akan ka sarkin yunwa.
Wallahi ni mama ko? Da kika ce min babu abincin nan gaba ɗaya har na ji a raina ma irin ni mutuwa zan, saboda gaba ɗaya fa wani jiri nake ji fa da hajijiya wallahi gaba ɗaya duk jikina ya mutu.
Ai kai gaba ɗayan ka irin halin kakan ka ɗauko. Na cin abinci ba, shi ma haka in ya fita ya je ya dawo, in dai ya shigo gidan nan bai sallama, to Allah ya da bawan Allah nan maganarsa akan abinci. To halin kakan ka ka iyo.
To ai shi ne ni ina ga ma kakan namu ne ai.
Wallahi tun da mahaifinku ya faɗi ya rasu, da ina cikin damuwa. Amma yanzu ga kuna kuna sa ni farin ciki da nishaɗi, kuna faranta min raina. Wallahi in na kalle ku daɗi nake ji a cikin zuciyata.
Ni ma mama kuke sa ni farin ciki fiye da yaya.
Sai da yaya sai ke sa ni farin ciki a zuciyata.
Me yasa kake tsokanar ta haka kuma?
Mama kin gan shi ko?
Ka daina mata haka.
Sai da yaya sai ke sa ni farin ciki a ɗan ɗebo min ruwa. Ko ba za ki ba?
Kai za ka tashi ba za ta je ba, kai za ka tashi ka je ka ɗebo ruwanka. Ita ba abinci take ci.
Yaron nan yana ɓaɓɓarar da ita.
To me tai maka?
Da zan ce ta ɗebo min ruwa ta ƙi.
A'a ba ta ƙi ba, ni nace ba ta ba tunda ita ma abinci take ci.
Ni da ma ƙani aka haifar min ba ita ba, ita zan na mai duka dukan sakwara.
To.
Amma mace ba ta ɗau dukan da nake so in mata ba.
Yanzu ya kamata kawai ka dinga dukanta?
Wallahi da namiji ce ba yanzu ai ta tana wani misali abu sosai.
To Allah ya yi mu. Ni dai maza maza ki yi ki ci abincin nan ma ki tashi. Duk wannan abin naku faɗan ku kamar kajin nan ya ishe ki yi maza maza ki ci abincin nan ki raka ni unguwa mu tafi.
A'a mama, ni ma kawai sai mu wuce kawai, ni ma zan je.
A'a ba za ka je ba.
Kai dubi yaya babba da kai zaka bi mu?
Ke dalla ki daina, in ba yana tattaka ki ba za kina zuwa kina mun katsalandan. Mama ya ki da ni ko?
Akan me zaka bige ta? Ya zan yi da godo godo in tafi da kai unguwa?
Amma ai ni ma da ni ake zuwa ai ba ita ba ai.
In da ita nake zuwa yanzu ai ga in da kai nake zuwa ai yanzu ga ta. Ko na tafi da kai na tafi da ita tafi da kai ne ai ba zai yi ba, ita mace ce. Kuma kan ƙara ji ka ce zaka biye ta ku dinga faɗa kamar wasu kaji. Kuna raba hali.
Kenan kawai ni zan tafi wajen aiki na kawai.
Sai ka dawo.
Ni na harba ki.
Ina za ka harba ta? Ƙwallo ce za ka harba ta? Ni ka tashi ka bar gidan nan ma ni mutum. Ke ma na ce ki maza maza ki ci ki tashi mu tafi, kin tsaya kina cin abu kamar kina.
Rayuwa, rayuwa tana ban so. Rayuwa, rayuwa, rayuwa tana ban so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Manyan baƙin muka yi haka?
Allah yau ga
Sannu. Sannu da zuwa.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya aiki.
A'a ƴan mata. Ya kike?
Lafiya lau.
Sannu.
Ki zauna.
Sannun ku da zuwa.
Sannu ya garin.
Zuwa haka ba sanarwa. Ai da na girka muku wani abu na ɗan sawa a baki. A yanzu ma ai bata ɓaci sai in je in girka.
Me za ki girka? Sha zaman ki kurmin ki yanzu na muka gama cin abinci da muka ci abinci ma muka taso na ce tara ko ni gidan nan.
To ai in ke ba za ki ci ba, ai ƴata nan za ta ci abinci ko?
A'a wallahi na ƙoshi, na ci abinci na ƙoshi.
A'a dai. To idan ma kin ji yunwa kanki kunya, nan gidanku ne. Kamar yadda take mahaifiyarki haka ni ma nake mahaifiyarki. So ban da fulako, da zarar kin ji yunwa ki gaya mun. In je in dafa miki abinci ki ci. To ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Ya abubuwan rayuwa?
Rayuwa dai sai a hankali.
Kai.
Dama ke tashi daga nan tashi. Kin san abu kaka yi shi gaban yara.
Eh gaskiya ne, gashi masha Allah ƴan mu ta girma.
Dama wani munafurci na zo mu yi ɗan gulma ne dai haka za mu ɗan tattauna. Ina ɗan gidan Malam Mudi.
Eh.
Kin ji an Na unguwan mu na layin mu na kusa da mu.
Wani Mudi? Eh.
To ba an ce ɗan samaye wani?
Ah, dama maye ɗin da gaske ne?
A'a, to ai ni ma so nake wai in gaya miki wai in ji yadda zancen yake, ba faɗa miki nake yi ba, ni ai ji nake a gari. To ta je ta yakito min shi ta kawo min shi. Ta zo nan dole ita sansa take, ni kuma duk abin ya damu nace bari in zo wajen ki mu dan tattauna mu ji inda za mu fito da al'amarin.
Kar ki bayan dan ban ba da goyon baya ba. Kallon aje a bashi yarinya je mata har a'a ba zai yi ba. Ba zai yi ba, ga yarinya ta kalla wanke ka taɓa. Ba zai yi ba.
Ni ko ina son ganin ɗan jikalle, ina ɗan wasa ɗan jikalle, ina son ganin ɗan jikalle.
Ba wannan magana wallahi.
To ni yanzu duk na rasa yadda zan yi da al'amarin nan. Na toshe ta buɗe, na rasa yadda zan yi da ita. To shi ne ce bari in zo in same ki.
A'a, raba su ya zama dole. Saboda yanzu kin ga yarinya ga hankali ga kirki ga nutsuwa, a zo a ɗauke ta a ba auren wa dangin mayu. To kin san mai ta nan gadon sa ake yi. Gadon sa ake, maybe shi ma ya gada.
Gaskiya.
Ko ba haka ba, yanzu a je yarinya ba haihuwa ta zo ya uba iya cin ƴaƴansa?
Gaskiya.
Mu kuma ƴan dagwai-dagwai muke so.
A'a ni ina son in ga ƴan jikalla a gabana.
Wallahi tallahi.
Dama ina ji da na ji wannan zance na ce to da ta sami tana wani firfir da idanuwa. Ko dan uwan ma ban gaya ba sai kin san shi mahaukaci ne kai je ya sassare masa wani waje.
Kar ki gaya masa.
A'a ban gaya ba, yin tattaro wancan ta zo ta raka ni gwaye zai biyo na ce ba za ka je ba.
A'a.
Zaman ka.
Ai kin san duk wani abin da aka ce ba za a tada hankali a kai to ba ma so. Yanzu tunda an ji an ce gashi gashi yanayin da yake ciki to kul. Yanzu ya zo yarinya ta je ta shiga gida ta gagara haihuwa a ce uban yana cinye musu ƴaƴa. Ina mu da muke so mu ga ƴan dagwai-dagwai.
Gaskiya ni ina son na fi ki son ganin jika, ina so in ga ɗan jika na iya ɗan yawata.
Ai jika yayi.
So yanzu ba matsala. Duk yadda ake ciki dai za ki ji ni daga baya.
Ba matsala idan ma bata wannan ba akwai ɗan gidan yayata. Yaro ɗan birni yana birni.
Ki ce shi kenan.
Ina wanda ya zo da mota kwanaki har ya zo ya kai mu taziyan wannan gidan da aka yi rasuwa na kusa da gidanku? To shi dai.
Ki ce motar tasa ce.
Tasa ai wannan ɗaya daga cikin motar ke.
To ai maganar ma ko ba ta so
Ai ina kallon ta kawai na gani da shi ta dace.
Kin san me ta yi kalar birnin tun asali ma ni ma a shi
Ga yarinya wanke ka taɓa ga hankali ga natsuwa.
Da bari na sha wahala wajen tarbiyya tun da uban sai faɗi ya mutu kin ga nake ta buga buga ga gida ganga kira kin ga ai bana kuma kai ta wani wajen ba.
Zan je in sanarwa ya.
A'a to ki sanar mata dan Allah dan dina za a kukuta ki sai za a zo a danna wannan al'amari.
Ki samu matsala. Ki samu matsala.
To ba matsala.
Tafi da tafiya zaki.
Tafiya za mu yi mana.
Haba.
Allah kuwa.
Tun Allah sarki.
Tun yanzu. Allah ki taimaka mu samu a ko
Kai ki samu matsala ko dan wani gida. Kin ga gidan shi kuwa?
Allah.
Samu Na gulma.
Ce gata. A zan je ba kishiya ai ko?
Ba bai aure ba.
A to shi ke ni ake san na tsoron kishiya.
A kai ki samu matsala bai aure ba.
Allah.
Rayuwa, rayuwa tana ban su. Rayuwa, rayuwa, rayuwa tana ban su.
Mama, mama, mama. Sannu.
Daga ina?
Hoto na je aka min, kin gansu?
Hoto. Wannan biri ne ko kuma jaɓa ce? Na ga bakin a waje.
To me hoto ne ya mun, shi ya ban style.
Wannan fuskar ka ce?
Eh.
Wannan hoton? Da Allah wani jakin ne ya ma wannan hoton?
In shi lafizan ne mun hoton nan.
Eh,
Kuma sun yi kyau.
Wani uban hancinka da ka zuƙo da ka san biri ya nemi ruwan sha bai samu ba. Kai yanzu ka manta akwai ɗan lele? Akwai ɗan lele studio wajen ɗaukan hoto, a maka hoto kamar ka fito daga ƙasar Turai. Eh? Wallahi in ya maka hoto da ka san ka fito daga Turai.
To ai biki gaya mun ba sai da na je aka mun wannan hoton tukunna.
A'a, ni ma baka gaya min zaka je ka hoto ba. Tun yaushe ban tura ka ɗan lele studio ka je an yarfo maka hoto in ganka kamar an zaƙulo min kai daga Turai. Ka ga irin hoton su. Nan tisha masu ke ka ga hoton su. Kai ka ga wannan hoton fa, ga wannan yaka ce ya dawo daga Ingila, kalle shi. Ya ce ba a Najeriya ba. Gaskiya.
Gaskiya gaskiya ki ban address ɗin nan yanzu dan je in kuma yin.
Adireshin ɗan lele.
Je in baza capacity.
Adireshin ɗan lele studio ko yana nan a nan titin Tishama. Kana wuce Saudat, kana zuwa Saudat Plaza. To eh, Tishama, Saudat Plaza.
Hoto da Tishama kenan?
Eh, hoto da Tishama.
Okay.
Saudat Plaza a saman beni hawa na ɗaya.
To kawai na tafi can kawai.
Yawwa, maza ka je ran gaɗo maka hoto ka da ka zo ka nuna ma.
A can zan kwana.
A can za ka kwana kuma.
Ah, maman ɗan lele. Ah, ina wuni? An wuni lafiya? Ya gida? Ya aiki kuma?
Godiya.
Ah, an fito?
Wallahi an fito za
Masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin ya
Allah ya jagora. Ah, ɗan lelen yana ciki ma kenan.
Mun lafiya sai.
Lafiya alhamdulillah. Ya makaranta?
Ah, mama dan ba mu transport za mu tafi. Na gaya miki jiya ban dawo da ko sisi.
Ok, eh haka aka ka gaya min ba ka da kuɗi a wajen ka ba ko?
A'a a'a maman ɗan lele ki bar shi za a bashi. Irin zaman mutuncin da muke da ke a unguwar nan ina nan zaki bashi kuɗi? A kawai dai a sauka lafiya. A dawo lafiya maman ɗan lele. Kai yanda mamanka muke zaman mutunci da ita a unguwar nan ai ba zan bari ina nan ta baka wani abu ba ga wannan. Ba a dai da sau zaka hau ba to ai karatu sosai. Yawwa sai an jima.
Ai tun da kika ga ina katsewa kin san uzuri nake yi ko? Kin san ina ban ɗaki ne shi yasa kika ga ina ta katsewa. A'a. A'a. Lafiya yake kuka? Ban gane abin da yake nufi ba. To kuma a'a ba ta da lafiya tun ɗazu ba za ki kira ni ba ina wajen aiki tun ɗazu ina aiki ai sai ki faɗa mu. Ban gane ka hankali na ya tashi ba yanzu hankali na kwanci yayi ai kira na zaki ki faɗa min abin da yake faruwa yanzu ya ake ciki na ji ya kuka yake yi. Ta mutu?
Wa shirya da aiki na kairi domin ka samu tsira. Zan ba ka ɓuya a ranar da za a sa ka cikin makara. Mutuwa ta zama dole in za ta ɗauka ba ta kyalewa. Da kuɗi ko basarake in har ta zo fa sai ta yi kwa.
Wallahi gaba ɗaya na gaji. Dubu kafa ta ce ta yi butu-butu saboda gajiya. Yanzu hanyar nan da muka taho a ƙafan nan, da a ce mashin muka hau, wallahi da ina ga yanzu tun wajen ƙarfe 2 mun dawo. Amma yanzu duba gari, har yamma ta yi.
Wallahi haka ne, gashi yanzu tunda muka dawo ba abinci. Da tana nan da ba haka ba, da tuni mun samu abinci mun ci.
Akwai wannan dan wannan ma. Ni kaɗai na san abin da yake damuna. Har dai na shigo gidan nan na ji Ban ji sautin mama ba, ban ga alamar ta ba, hankalina yana tashi. Ba wanda zai tarbe mu, ba wanda zai ba mu abinci, ba wanda ya damu da matsalar mu. Yanzu kanta makarantar nan da muke zuwa, a yau muka daina zuwa, ba wanda zai damu, ba wanda yake ta mu. Ba wai dangi ne ba mu da su ba, amma gaba ɗaya ba ta mu ake ba, ba wanda ya damu da matsalar mu. Yanzu ni tunanin da nake so nake in bar garin nan, in je in nemo kuɗi. Saboda kin san ɗan shagon da nake zuwa ba abin da nake samu ba komai zai mana ba. Tunda dama mama ce da take nan take yin iya ƙoƙarinta ta ga ta riƙe mu. To yanzu ni kaɗai ne zan riƙe ki, in riƙe kaina. Kuma yanzu in wani ne ya fito yana son zai aure ki, kin ga ni ne zan miki komai, ba wanda zai mana wani abu. Shi yasa gwara in tafi can kudu in je in nemi kuɗi in dawo. Saboda yanzu kowa, yanzu mai gidan nan namu ba ɗaga mana zai mu samu kuɗi sosai ba. Kowa idan ya ga kana ƙasan shi kullum so yake ta danne ka. Ba wanda yake so ya ɗago ka saboda mutum ji yake kamar za ka fi shi. Mutum baya so ka zama wani abu ta silarsa. Amma idan na fita na je na nemo kuɗi sai in dawo kawai. Yanzu kawai kawu Idi zan yi wa magana, har dai ya yarda zan kai ki gidan shi. Sai ki zauna kan na dawo. Kin ga kina mace ba zan bar ki ke kaɗai a gidan nan.
Kawu kuma ka san halin shi fa.
Na sani wallahi, na san da wuya ya yaddan, amma dole hakan zan yi, ban da wata mafitar da ta wuce haka. Tunda ba zan iya tafiya da ke can ba, saboda ke mace ce kuma ba za ki iya wahala ba. Kuma ba zan iya barin ki a nan gidan ke kaɗai ba, ba kowa sai ke kaɗai. Yana akwai matsala, gwara dai in je in same shi, shi kaɗai ne muke da shi. Ba matsala, bara in cire kayana in je wajen nashi sai mu yi magana. To bara in tashi in je wajen nashi, bara in cire kaya sai in je wajen nashi mu magana.
Zan mutu ne yau ko gobe ba zai yiwu in san rana ba, wanda ya san da mun rayu ba zai daɗa kallona ba. In na tafi ba ni ne zan sarrafa gawata ba, ban ga dalili.
Kawu, ina wuni?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, lafiya lau ne.
Wallahi kawu, dan Allah kakka gaji da mu, wallahi muna cikin wani hali kawu.
Kamar ya? Kamar ya an gaji da ku? Ai za ka ce muna cikin wani hali, ai hali ba ku kaɗai ba. Wannan rayuwar yau lamarin nan na Ubangiji kowa haƙuri yake yi.
Kawu, dama wata 'yan matsala ce na ce.
Kaga ban ni da kuɗi, ban ni da inda na aje, ban ni da kuma yanda zan yi ma. Ban ni da ko sisi.
To ai kawu na kai kaɗai kake da mu, kai kaɗai muke da shi, dole kai za mu samu.
Ah, to kuma sai ka zo ka ɗora min larura? Ni ban ni da kuɗi.
Ba maganar kuɗi ba ne kawu, da ka tsaya ka ji abin da zai.
Ok, to maganar me?
Wallahi ba kuɗi.
To me? Ina jin ka.
Dama kawu so nake in ɗan bar garin nan zuwa neman kuɗi, saboda garin nan duk abin da na samu baya isan mu. Kuma ka ga ba yacce za in bar Maryam a gida, dole dai ko gidan ka in kawo ta ta zauna.
A wa? A ina? Ai gidana ina, ni kaina gidana ni na san lissafin da nake wa kaina, nake wa ciki na. Tunda Allah ya sa har Allah ya baka ikon zaka tafi din, inda hali tattara ta ku tafi tare, ko kuma ka yi ƙoƙarin ka aurar da ita.
To kuma kawu, ya za a yi mata aure ba a shirya ba, ba a yi komai ba? In ma auren ne ai ku ne gatanta.
A Allah ne gatanta, ka yi mata aure kawai. Saboda ban fa baka labari ba. Ita kanta mahaifiyar taka da aka mata auren haka ta tafi, haka muka kai ta. Hidindimun me auren? Ka san yadda muka aka wa baba taka? Ita watawa? Daga ita sai leda ɗaka ɗaki aka kai ta.
Kamar ya kawu?
Kuka ai ba kai kaɗai za ka yi kuka ba, ni kaina za ka so ka sa ni kukan. Za mu jaraba, za ka tafi nema, ni baka san ya nake ba, baka san za ka ajiye mota a gida. Ba kai kaɗai za ka yi kuka ba, ni kaina ya ka sa ni kukan. Ka bar ni a darura. Kaga ɗan lele. Akan tsaya.
Kina da rai.
How the style? This style better style. Ah, ah, you understand?
Yes.
Oh, me, I no understand wetin dey snap since o. Ah ah, wetin na? Wetin be this one? Guy, come see wetin this one dey do now. Me, I no understand now. E no clear, abeg. No, e no clear. E no clear. E no clear.
This one is sharp now.
No, no, no. Style, style, style like that. No clear. Since I just do style. No, no, this your camera is not even.
Okay, calm down. Let me do again.
We are try another. But the last time, oh, the last time, oh.
No vex, no vex.
Oga, better do better picture o.
Wetin happen here? Almost 1 hour, just dey here. Do this, do this, the picture no dey even clear, man. Abeg, guy, mo dey go.
My guy, please, no vex.
I tell you, since make snap better picture for me. I don even forget my time. I don even finish, man.
You no know this studio?
For where?
Dan Lele Studio for Kano. So for those people that don't know our shop, we have our biggest shop in Kano. If you want to locate this place, you can get us
Hotoro Tashima.
Saudat Plaza.
Dan Lele Studio.
Studio.
Dan Lele Studio.
Da za ki ga gata, farin ciki zan baki har ƙarshen.
Lafiya.
Hajiya, na ce akwai wanke-wanke.
An yanki munafuka, ba wanke-wanke ne ya kawo ki ba. Kawai kin zo ki zo ki duba me ya rage a gidan nan ki ci. Ba za ki daina zuwa gidan nan ba ne? Me alaƙa ta da ke? Maman ki ce fa ƙawata. Kuma ita ma ta mutu, mun rabu. Me kuma za ki sake zo gidan nan kullum ki zo ki dinga ya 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 kawai dan ki zo ki takura mana. Eh?
Hajiya, ki yi haƙuri.
Babu wanke-wanken. Kuma nan gaba kar ki ƙara zuwa neman wanke-wanke. Ki je ki nemi abin yi, ki je ki nemi sana'a. Ta uwar taki bata koya miki sana'a ba ne? Shi yasa ake so duk wani iskancin mutum ya koya wa 'ya'yansa sana'a.
Ki yi haƙuri.
To ai an ce miki babu wanke-wanken, ko me kike tsayawa kike yi? Ko hena? Bangaje ki. Ja'irar yarinya kawai. Kanta da ta ci wa 'yan yara na abinci. Wanke wanke.
Salamu alaikum. Wai wani irin ya ki kungwasa gida. Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
Ina yayan naki?
Bawan Allah, kake nema?
Ina yayan naki yake?
Yana ban ɗaki.
Ba gurin ki nazo ba, gurin shi nazo. Ki kira min shi. Ki kira shi.
Wa shirya da aiki na kairi domin ka samu tsira, zan ba ka ɓuya a ranar da za
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Shafi'u Dillali.
Ya gida?
An wani lafiya, ya gida?
Lafiya kalau.
Kwana biyu baka shigowa.
Eh, abin da ya sa ma na zo. Da kuna kawo kuɗi a kai na haya, kuna kawo kuɗi yana ƙarewa za ku kawo. Shi sa na baku sati 2 da na ga bauka ba, to sati 2 ta ƙare, na ce bari in zo. Alhajin ya takura min da waya, yana ta magana kuɗinsa. Ku kawo kuɗin nan aje a bashi a rabu lafiya. Ka je ka nemo ka kawo mana kuɗi.
Wallahi da ke na san ka san mai gidan ta rasu. To kuma ka san duk wani ɗawainiya da komai na gidan ita take yi. Da kuɗin hayan ma ita take ƙoƙari take biya. To wallahi akwai matsala ne yanzu, abinci ma wallahi yacce zan samu in riƙe ni da ƙanwata ba isan me yake ba, haƙuri muke yi a haka. To ka ga barantana kuɗin haya.
To ni ma abincin nake samu isasshe, ba sai kun bayar ba zan samu in je in samu abin da zan ci in kai wa alhajin ni ma. Sai kuɗin sati 2 fa aka ƙara mu, ka'idar haya ce sati 2, amma an ba ku har sati 2 kana mun magana wani mahaifiyar ku ta rasu, abinci ba, ni abincin isa ta yake a gidana. Duk inda kuɗi yake ka je ka nemo, ka je ka nemo kuɗi ka kawo a kai wa alhajin.
Dan manzon Allah ka yi haƙuri, ka ɗan ƙara mana wani lokaci kaɗan, har dai ka ƙara mana, insha Allah a lokutan nan za mu kawo ma, saboda wallahi muna cikin wani hali a rayuwar nan, ban san ya zan yi ba. Dan Allah ka ƙara mana lokaci, insha Allah zan ƙoƙarin ga na kawo muku.
Ba wani lokaci da zan ƙara muku. Ka'idar haya ce sati 2. An ba ku sati 2 ba ku kawo kuɗi ba, yanzu an ƙara muku wani sati 2, sati 4 a cikin shekara an ci wani abu. Ka je ka kawo kuɗi, alhajin sai ya tunanin cutarsa ne. Ka je ka kawo kuɗi yanzu in je in kai mai. Wallahi in kuka wuce sati 2 da na ƙara muku ba kawo ba, sai na zuba wasu 'yan hayar a Cikin gidan nan ko kuma in sa ɓare kwanukan nan, ni ba matsala ta ba ne. Na gaya ma, ya rage naka. Ni dai na gaya ma, in ka wuce ma sati 2, billahi azim in ban zuba wasu a gidan hayan nan, wallahi sai na san ka ga sammaci daga kotu. Na gaya ma, ba ruwana, ni na fita. Na gaya ma.
Allah sarki mama na, ke kika zam mini gata na, kina share mini kuka na. Da ma ace kina da rai da za ki ga gata. Farin ciki zan baki har ƙarshen rayuwata. Ko baki nan kina raye, a zuciya kina ɓoye. Allah ji kanki ya rahama.
Ya sayyadi, ina wuni?
Malam ɗan Lele, kai ne a hanya?
Ina wuni?
Lafiya lau, ya kake?
Alhamdulillah. Dama zuwa ne, ka san tun da nake wallahi ban taɓa neman wata alfarma a gunka ba. Wallahi wallahi yanzu ma kawai ya kai dole ne in zo wajenka, saboda wallahi muna cikin wani hali. Shi yasa na ce bara in zo in same ka in faɗa ma, saboda wallahi gidan da muke ciki, ka san dama tun da mahaifinmu ya rasu ba wanda yake kula da shi banda mahaifiyarmu. Ta kula da shi, in shekara ta zagayo ta ƙoƙarta ta biya da aikin da take yi. To yanzu gashi ta faɗi ta rasu, ba mu da kowa in ba Allah ba. Kuma gashi mai hayan nan sai zagayowa yake yana zuwa. Ina na ce bara in zo wajenka don girman Allah a taimaka mana, a taimaka mana ko wani abu a ba su. Idan aka ɗan ba su wani abu za su daɗe ba su zo ba.
Ta. Wannan shine fa ake cewa ka kawo kuka gidan mutuwa, ɗan Lele. Dan ni ma kaina da kake gani na, ina da iyali, ina da 'ya'ya. Ga waɗanda nake riƙewa duka a tare da ni. Kuma kai ka san dai ba wata sana'a nake ba in banda koyarwar nan da nake. Kuma kuɗin laraban nan dai da ake ba mu 300 ne. Rayuwar nan jalabta ta muke, muna ƙara yin haƙuri. Ka gane, ɗan Lele? Amma yanzu gaskiya da kake gani ba abin da za ka iya samu, sai dai in ce maka kawai ka yi haƙuri malam, ka tashi ka je ka nema a wani wajen, amma dai ba wajena ba. Yawwa.
Dan girman Allah, na san abin nan da ka faɗa haka yake, kuma ni na san kai mutum ne mai taimako. Kuma tun da ka ga na zo wajenka, wallahi dole ce ta sa na zo. Na ji abin da ka faɗa kuma wallahi na gamsu 100%. Amma ina neman alfarma dan Allah, dan Annabi, dan Allah, ko yaya ne, ko yaya ne, ni ko magana ne ma da zaka musu masu gidan hayar su ɗan ƙara ɗaga mana, saboda wallahi ba mu san ya za mu yi ba. A taimaka mana dan Allah.
Ka koma ga Allah kawai malam. Wai kai in tambaye ka ma, wai ina ƴan uwan mahaifiyarka? Ba ka da ƴan uwan mahaifiya da ƴan uwan mahaifi da za ka zo wajena? Na ce maka ba ni da shi, ni ma fama nake da rayuwa, amma kuma ka zo sai magiya kake min, ɗan Lele. Ka yi haƙuri ka tashi ka je gunsu ka nema, ni ma ɗin haƙuri nake yi.
A yi haƙuri don girman Allah.
To ni na ce ba zan baka ba. Ba zan bayar ba, ban ni da shi, ka je can ka nema malam. Haba. Wannan irin abu ne.
Rayuwa tana ban tsoro. Rayuwa, rayuwa, rayuwa tana ban tsoro.
Duniya ba matabbata, lahira kuma ne. Duniya ba matabbata, lahira.
Abu dama wata 'yan matsala ce na ce.
Kaga, ban ni da kuɗi, ban ni da inda na aje, ban ni da kuma yanda zan yi ma. Ban ni da ko sisi.
To ai kawuna kai kaɗai kake da mu, kai kaɗai muke da shi, dole kai za mu samu.
To kuma sai ka zo ka ɗora min larura? Ni ban ni da kuɗi.
Ba maganar kuɗi ba ne kawu, da ka tsaya ka ji abin da zan.
To maganar me?
Allah ji kanki ya rahama.
To, mutanenmu, ina masoyanmu na ko'ina da ko'ina. Muna farin cikin gayyatar ku sabon studiyon gidan hoto da za mu buɗe. Insha Allah muna farin cikin gayyatar ku 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya, ku zo a buɗe wannan studio ɗin da ku.
To masoyanmu, muna farin cikin gayyatar ku. Za a ci, za a sha, kuma za a yi wa mutum hoto kyauta.
Yawwa, duk wanda ya zo za a buɗe wannan studiyon da shi, za a yi mai hoto kyauta, kuma za a ci, za a sha. A inda studiyon yake, Hotoro Tisha ma daidai Saudat Plaza. Duk wanda ya zo, ga lamba nan na ajiye a ƙasa, kawai ya kira. Wajen ma ba ɓoyayye ba ne, kana tambaya za a ganka. Ƙarfe 2 daidai na rana. Sai kun zo, ni ne naku Mugun TikTok.
Ya haskaka miki kabari, mama.
Kana ji? Ki karɓi 500 ɗin nan kawai ki sai wani abu, ni yanzu zan fita shago kawai, ko ma me mai gidanmu suka kawo in ya so in ci abinci a can. Sabida ke ɗin ya kamata ki ci kina gida, ko ba haka?
To yanzu kai sai ka fita za ka ci?
Dole sai na fita tunda yanzu babu kuɗi a wajena, kin gane? Da kuɗi zan baki a dafa wani abu. To ɗan kuɗi nake haɗawa ma saboda wannan bawan Allah da zai zo. Su kaɗai ne a wajena, su ma ba su taka kara sun karya ba. Saboda dai ka a ce ba a ɗan ajiyewa ma ya zo kuma ya ci wannan ɗin mutane. Amma wannan ki ɗauka ɗin, ki ɗauka. Kina koma yanzu wannan ki karɓe.
Salamu alaikum.
Ba ki ɗauka ba. Amma alaikum salam. Ah, an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
An wuni lafiya a gida?
Lafiya kalau. Yau kwana nawa an ce ku kawo kuɗi, ka iya kawo mutane kuɗi. Ka sa alhajin sai kira na yake yi. Yana tunanin cutar sa malami. Duk inda kuɗi yake ka je ka nemo kuɗi, ka kawo kuɗin hayan nan. Alhajin gaba ɗaya akan ku zan ta zariya ina shan wahala. Gidaje nawa na bayar haya? Ban sha wahala ba sai ku aka ba ku haya. Sai ka ce akan ku aka fara haya. Ka je ka nemo kuɗi ka kawo mana, na gaya ma.
A'a, gani ne ka ce mun sati 2 shi yasa.
To sati 2 na ce? Yanzu sati 1? Ai dan adam in dai ka ce mai sati 2 to ka dawo kafin sati 2. Sati 1 na dawo, ka haɗa kuɗin ka bani in je in kai mai. A'a.
Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu akwai kuɗi a wajena ba wai babu ba. Amma 3,500 ce, shi ma dan ka ce mun sati 2 haɗawa nake kan sati 2 in haɗa in baka.
Ba wani haƙuri da zan yi, kawai ka kawo kuɗin a je a bashi. Alhaji sai damuna yake a waya, ka sa gaba ɗaya bacci ma bana iyawa saboda ku. Ka je ka nemo kuɗi kawai ka ban, na gaya ma.
Ita kaɗai ce a gunmu, dan Allah ka yi haƙuri. Ita kaɗai ce.
3,500, kai da ake neman 15,000 a gurin ku, dubu uku da so kake ma in je in kai wa alhajin kenan ya ce ma cutarsa nake. Dama yanzu yana mun kallon an ban kuɗin ma ya riƙe. Kawai ka je ka kawo kuɗi kawai a je a kai mai. Ni ba zan lamunci wannan abun ba. Na gaya ma. Ba ruwa na.
Dan Allah ka yi haƙuri in baka 35 ɗin nan tunda ita ce yanzu a ƙasa. In kuma kuɗin kake so duka yi mu bari sati 2 ta cika, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na haɗa ma insha Allah.
Zan karɓi kuɗi yau, amma billahi azimu ba zan karɓi 3,500 ba, 4,000 za ka cike, sai in je roƙi alfarma a gurin alhaji in gaya mai. Duk kun mugun tala mun kai, duk gidajen da nake bayarwa haya ku kaɗai na za ku zama mun Allah kai. Wallahi in baka ba da kuɗin, in ka ba da kuɗin yau, in baka bayar ba satin da na dawo ka cike, Allah da yan haya zan zo sai na fitar da kayan ku waje, ba abin da ya dame ni. Na gaya ma.
To ga wannan ka cika ka bashi.
Ba matsala, kar ki damu, idan ya wannan zan samu ko wani abu ne sai in kawo mai ki ci, yanzu ba za mu bashi ɗin, ba matsala. Ka yi haƙuri.
Ka je ka nemo kuɗi, ba wani haƙuri ne. Na gaya ma ka ciko ragowar, ka ciko. Ba zan ƙara dawowa ba, ka zo ka same ni, ka kawo min a gida.
Na gode.
Zariyar nawa ne? Takalmin nawa? Kuɗin hayar ma da muka ba ku hayar gidan, mahaifiyar ku ba abin da muka ƙaru da. Sai dai aikon gaisuwar da mutane, ina wuni, ina wuni. Ka je ka nemo kuɗin mu ka ba mu. Na gaya ma. Salamu alaikum.
Ah, salamu alaikum. An wuni lafiya, an Ah, ya sayyadi, an wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ɗan lele, lafiya alhamdulillah, ya kake? Ya gida, ya ƙanwar taka?
Wallahi muna lafiya ƙalau. Masha Allah.
Gwara da Allah ya sa muka zo muka same ka a gidan nan. Don wallahi da ba mu same ka ba sai mun tattara kayan gidan nan mun fita da su waje. Amma tun da kana nan yanzu ka tattara kayan da hannunka ka fitar da su waje. Don yanzu da ɗan haya na zo ka ga wanda zan sa a gidan nan.
Ɗan haya kuma ya sayyadin?
Ah, haramun ne? Gidan da zan kama.
Ba haramun ba ne.
To, amarya ta zan sa a ciki.
Ba haramun ba ne, wanda ya ba da kuɗi shine nawa. Ka tura mana kuɗin mu ka ci gaba da zama. Don ka sa alhaji sai gani yake kamar cutarsa ne. A cikin 15,000 ka ba da dubu. Ka nemo kuɗin mu da Allah ka ba mu ka ci gaba da zama a gida ko ka fita ka bar gidan.
Yanzu ya sayyadi kai za ka kama hayar gidan nan?
Ah, laifi ne dan na nemo wa iyali na matsuguni? Ka ji fa?
Ka ba mu kuɗin mu ka ci gaba da zama a gidan nan. A'a. Ba zan yi wahala fa na sha da kuɗin zaman hayar ku fa. Wahala nake sha. Kullun zariya. Mahaifiyarka kafin ta rasu ban ƙaru da hayarta da komai ba. Sai dai ikon gaisuwa an ta ganni ina wuni, ina wuni. Kuɗin takalmi ma bata bayar ba na dillalai. Ka tura mana kuɗin mu ko ka ba mu kuɗin mu.
Nawa ne ragowar kuɗin?
Kamar ya nawa ne, kai baka sani ba, a cikin 15,000 ka ba da 4,000. Saura 11,000, ka tura mana kuɗin mu.
To ga sa account ɗin nan.
Moniepoint ne, ka sa har charges ɗin.
Charges kuma?
To ka ba mu cash ɗin 11,000.
Shikenan, bara in sa. Yau na sa.
Sai na ga alert fa zan bar gidan nan fa.
Ah, ni kuma fa?
Ya sai di ka tsaya. Wanda yake da kuɗi da shi nake sabgata. Yau ga alert ɗin ma ya shigo. Ka wuce mu tafi, dama akwai wani masallaci a can makocin inda nake tunanin zan baka. Akwai lasifika a sama, kullum Dala'ilu suke karantawa. Safe, dare, rana. Da kai da amaryarka sai ku ta jin Dala'ilul Khairati.
Masha Allah, wannan shine daidai da mu. Kai, jazakallahu bi khair.
Jiddan jamil.
Yawwa, masha Allah.
Tayyiban mubarakon. Kai kuma ka ci gaba da zuwa gaishe ni, ina fada, muna tare.
Kullum tunani na Ummi, Ummi mamana, da kuya na bata da Ummi, Ummi mamana. Ko da yaushe ba ta barci har idan ina a kwance, gani ga ta zuciyarta zaka ganta kal a wanke, zuciyarta babu kunci har idan ina a kwance. Mahaifiya ta Ummi, ke kaɗai nake wazance, ki fice a yau kwatance, bari a ƙara zance, ba kamar ki kaf a mata, gare ni kin yi zarce kai. Ummi mama, Ummi mama na, Ummi mama.
Yanzu ya sayyadi ne zai mana wannan abu? Gidanmu muna cikin wani hali. In tambaye shi taimako, in neme shi da cewa ko ya zai yi ya sanya ta za a mu a gidan nan. Ya sayyadi bai ba. Amma wai shi da kanshi ya zo yake neman gidan zai kama. A kore mu yana ji yana gani kuma a kore mu ya kama. Shi ya nemo dillalin da kansa, ni abun nan ne yake ci min rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama anya ta san da wa take zaune? Sun yi zaman mutunci da mama. Akan idanta idan muna da damuwa yana yi mana. Hakan ya sa muka ɗauke shi mutumin kirki ne. Bawan Allah nan ba yacce za a yi ka ce mai mutumin banza, irin yacce yake nuna kularsa a kanmu lokacin da mahaifiyarmu tana raye. Kuma anya kwa shi ne zai mana irin wannan abun? Kun yana ɗaure mun kai. Mama, kin san da wa kike tare? Mama, kai. Mama, kin san da wa kike tare?
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Mama, dan Allah ki ɗaga. Mama, ki ɗaga dan Allah.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Baki so kin ga laifin ke kika zama. Allah sarki mama na, da kika zama